Za mu kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda za ku ji Sheikh Aminu Daurawa ya hau mimbari yake cewa wannan shahararren matashi, wato mawaƙi wanda baya jin magana, an faɗa mar Allah, an faɗa mar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙi ji, inda ya yi ikirarin cewa a watan Ramadana zai saki waƙa, amma daga baya ya zo ya ja wannan ƙudurin tasa. Amma yanzu shi Daurawa ya ce wannan matashi da a Kano yake da tintini ya yi wuf da shi, wato ya kama shi kuma ya hukunta shi, amma kotu ne sai a kai shi kotu a hukunta shi. To shin menene ra'ayinku? Bari mu kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku. Fatanmu Allah sa mu dace, Allah karɓi ibadunmu a wannan wata mai girma, wata ta Ramadana.
Haka aka samu wani lalatacce kwanan nan ya wata waƙa, wai ma yana cewa a cikin Ramadana zai ƙara sakin wata waƙa. Sai na kira Dr. Jabir mai hula, na ce wannan yaron da a Kano yake da tuni na kama shi, amma tun da an ce a Sokoto yake, kai yanzu kai ne ɗan uwanmu kuma kana da ƙoƙari, kai kuma Allah ya ɗora wa nauyi a matsayinka na kwamishina na shari'a mai kula da tarbiyya. Duk yadda za a yi ka kama yaron nan ka kai shi kotu a hukunta shi a ƙarƙashin Immoral Act. Ya ce dama tun kafin a naɗa shi kwamishina maƙocinsa ne, gidansa yana kusa da gidansa. Ya taɓa shiryawa ya gayyaci wasu fasikan yara a je a yi wata lalata da kyar ya ripotin a lokacin aka hana su. Na ce to lalle ku ɗau mataki, in dai har yana shigowa Sokoto ku yi ƙoƙari ku danƙe shi, ku yi amfani da dokar da aka kafa ta musulunci da ta hana lalata, ku gabatar da shi a kotu gaban alƙali, alƙali shi kuma ya hukunta shi.
Da fatan dai kun ji wato abin da shi Sheikh Malam kuma Aminu Ibrahim Daurawa ya faɗa da bakinsa, inda shi kuma har yanzu wato wanda ake nufi da Soja Boy, wannan shahararren kuma mashahuri mai wasan kwaikwayo da kuma barkwanci da waƙa, inda yake cewa zai saki waƙar a cikin wata mai girma, wata na Ramadana, inda kowa yake neman gafara, yake neman sauƙi, yake neman afuwa a gurin Allah mahaliccinmu. Da shi kuma yake cewa zai saki waƙa, zai saki waƙar, amma kuma duk da haka bai samu ya sake waƙar ba, inda ya fito ya bayyana a fejin shi na Facebook yake cewa ya ɗaga wa'adin ɗaura waƙarsa a wata na Ramadana. Ya ce in Allah ya kai mu bayan sallah an sha ruwa, to zai ɗaura daga inda ya tsaya. Shi fa ya ce ba zai tsaya daga abin da yake yi ba, sannan kuma harkarsa neman kuɗi yake yi. Sannan ya ce a daina faɗa mar Allah kuma a daina faɗa mar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To fatanmu Allah ya shirya shi alfarmar wannan wata ta Ramadana. Allah mu ma ya shirya mu, ya tsare mana mutuncin mu, ya sa mu gama duniyar nan lafiya.